Allazi yahtaju ilayhi an-nas, shine ilimin da mutane suka fi bukatarsa. Yanzu mutane buƙata suke akan ayi magana akan maganan abin da ya shafi aure da sauransu. Yanzu mutane Allah ne ba su sani ba. Buƙata muke yi a sanar da mutane Allah. Ka duba ka ga yadda gari ya yamutsa a satin da ya gabata, wai saboda an ce ba a yi duniya da lahira dan manzon Allah ba. Ka duba ka gani, ka san mutane ba su san Allah ba malam? Wallahi alazim mutane ba su san Allah ba. A ina a alqur'ani daga Bakara har Nasi Allah ya ce yayi duniya da lahira saboda wani annabi? A ina? Ko hadisin ƙarya babu akan inda manzon Allah ya ce an yi duniya da lahira saboda wani annabi ne, wallahi babu. Wai malam ka tambaya alqur'ani, Allah dan me yasa ya halicci duniya da lahira? Tafi cikin Suratut Taghabun kai kallo, cikin suratul Talaq kai, cewa Allah yake yi huwa alladhi khalaqa sab'a samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai. Wa min al-ardi mithlahunna, Allah ya halicci kasai su ma guda bakwai. Ba su ne duniya da lahira ba? Sama ba ɗaya zuwa nawa? Bakwai. Ƙasa ta ɗaya zuwa nawa? Sai Allah ya ce wa min al-ardi mislahunna, sai Allah ya ce yatanazzalu al-amru bainahunna, Allah yana saukar da al'amari a tsakaninsu. A sama Allah yana gudanar da al'amarinsa, a ƙasa Allah yana gudanar da al'amarinsa da iliminsa, kuma ya sa al'umman ya raba musu waje annan nahara ma'asha, da rana suke neman abincinsu
Kai ka bari.
da rana. Sai Allah ya ce ya tanazzalu al'amru bainahunna, Allah yana saukar da al'amari a tsakaninsu. Dan me yasa? Kamar kai tambaya, sai Allah ya ce li ta'lamu anna Allah, dan ku san lalle Allah, anna Allah qadirun,
Anna Allah ala kulli shay'in
lalle ku san Allah madaukakin sarki mai iko ne. Kaji dalilin da yasa aka yi duniya da lahira. Wa anna Allah, kuma ku fahimci lalle Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, ya kewaye komai da iliminsa. Dan wannan Allah ya duniya da lahira. Allah bai duniya da lahira saboda wani annabi ba. Shi yasa Allah ya ce wala ya'murukum an tattakizul mala'ikata wan nabiyina arbaba aya amurukum bil kufri ba'da in antum muslimun. Ba wani annabi da zai zo ya muku umarni akan ku riƙe shi ko ku riƙe mala'iku a matsayin abokan Allah, ko ku riƙe su a matsayin mene alloli, ko ku riƙe su a matsayin ƴan uwan Allah. Ya kamata mutane su sani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga kan Annabi Nuh har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ƴan uwan Allah ba ne su. Annabawa ba ƴan uwan Allah ba ne. Ƴan annabawa bayi ne na Allah, ibadun ne su ma irin. Annabawa ba abokan Allah ba ne. Annabawa ba abokan Allah ba ne madaukakin sarki. Annabawa ba ƴan uwan Allah ba ne madaukakin sarki. Annabawa bayi ne na Allah. Bayi ne na Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa innama ana abdu faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Yace ni bawa ne na Allah, ku ce ni bawan Allah ne kuma annabi ne na Allah, dan aikan Allah ne. Yawa. Saboda haka faɗin an yi duniya da lahira dan manzon Allah wallahi tsantsagwar ya jahilci ne fitowa rana. Ba shi da alaka da ilimi, ba shi da alaka da aya, ba shi da alaka da hadisi.
Yaka.
Kai cikin magabata babu wani mutum ɗaya tak cikin Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Abu Hanifa ko Imamu Zuhri, Ibn Shafi Zuhri, ko Imamu Thauri ko Imamu Ibn Hazm Az-Zahiri, duk cikin su babu wanda ya taɓa yin magana ya ce an yi duniya da lahira da manzon Allah.
Zo nan ga nan. Kawo shi.
Wallahi babu. Babu. Yawa. Saboda sun san waye Allah. Tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya yi duniya da lahira ne dan ya jarabce mu ya ga wa zai aikata aiki mai kyau a cikin mu. Allah ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu lashadidul iqab wa inna rabbaka lasari'ul hisab wa innahu lashadidul iqab. Inna rabbaka lashadidul iqab wa innahu lasari'ul hisab. Allah ya sanya ku kalifai a doron wannan ƙasa domin ya ɗaukaka darajar ku sashin ku akan sashi don ku gane innahu lasari'ul hisab. Allah yana gaggawan hisabi wa shadidul iqab kuma na da tsananin kamu.
Wallahi Allah bai yi duniya da lahira saboda wani annabi ba. Wallahi wannan magana jahilci ce. Maganganu ne irin na yan bid'a masu sanya mutsa hazo, masu hargitsa al'umma. Ba haka wani jahili ba ana magana mana, ana magana akan matsayin wata baiwar Allah ce take magana, take cewa lokacin sallah yayi ga ƴan maulidi ba sai suka yi sallah ba, sai ce mata wai da annabi da sallah waye wani daraja? Ka ji daƙiƙi, ka ji daƙiƙi. Me alaka tsakanin sallah da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a fagen daraja? Yana jiran ta yi wani magana ya ce mata ta zagi annabi. Yawa, annabi daban, sallah daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Annabi Muhammad, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad annabin Allah ne. Allah ya turo shi ne aikin sa, wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Allah bai turo ka ba sai dai ka kasance mai bushara da aljanna, mai gargaɗi da wuta. Aikin annabi mu kenan, yayi wa'azi, ya nusantar da mu, ya gwada mana hanya da tafarki da ƙwarai, mu mutu mu je aljanna. Amma ba abotan annabin mu, kuma ba a haɗa annabin mu da sallah. Me sallah? Manzo Allah ya faɗi sallah, ce as-salatu imaduddin. Sallah ita ce ginshikin addini. Kaji aikin ta. Ba haɗa sallah ake da annabin mu ba. Jahili fitowar rana malam, sai su je su dunkulo magana yawa ta hanyar da za su zo su jefa. Idan suka jefa, idan wanda bai da fahimta ya ba da amsa, yayi kuskure a fahimtar, sai su ce yayi zagi, ya ci mutuncin annabi, su sa a kashe shi, yadda suka yi wa Usman Buda a Sokoto, suka dawo aka kashe Usman Buda.
To sun ga mutane jahilai ne.
Yawa, to me alaƙar tsakanin darajar annabi mu da sallah? Sallah daban, annabi mu daban. Sallah ibada ne da ake yin ta idan ka yi ta mai kyau. Watlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salat, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salat, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un wasta'inu bis sabri was salat innaha wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Wannan ita ce matsayin sallah. Matsayin annabi mu kuma, wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. To kaga jahilci malam, kaga jahilci. Wallahi ba Bahaushe yayi gaskiya, ya ce jahilci hauka, wai menene jahilci yafi hauka ciwo. Saboda haka yan dariƙa sufaye, ku ji tsoron Allah, wala ku ji tsoron Allah. Wannan maganganun da kuke kawo su cikin al'umma ba inda zai kai ku sai hauya. Yawa, annabin mu daban, annabin mu daban, sallah daban. Yawa, saboda haka kuma ba wata aya da ta ce annabin mu an yi duniya da lahira saboda shi, darajarsa ya kai duk inda ya kai, duk inda ya kai. Amma babu aya, babu hadisi. Don haka ka bar shi a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah ya ajiye shi, ba abin da ka isa ka kara masa. Magana na gaba shi ma sai ku ɗauka ku je ku yaɗa. Maganan da wani jahili ya yi da yake cewa annabi takalminsa ya fi kowa. Babu aya, ba hadisi, babu ayan da manzon Allah ya ce mana takalmi na ya fi duk wani ɗan adam, babu shi. In kuma akwai, muna kalubalantar ku, ku kawo. Shi ma maganar sun ɗauka suna yaɗawa, cewa sai su ce maka ai takalmin annabi ya fi kowa. Eh, takalmin annabi ya fi takalmin kowa. Amma lokacin da kace takalmin annabi ya fi ɗan adam daraja, zaka kawo aya ko hadisi a ina manzo Allah ya faɗa? Ba muna inkari akan darajar takalmin ba ta kai tafi ɗan adam ba ne, a'a, muna inkari ne akan a ina annabi ya faɗa, a ina Allah ya faɗa. Shine magana da muke yi kenan. A gaya mana inda Allah ya ce takalmin annabi ya fi wa, ya fi ɗan adam. A gaya mana inda manzon Allah ya ce takalmi na ya fi ɗan adam, a faɗa. Saboda me? Man ahadasa fi amrina hadha, inji manzon Allah, ma laysa minhu fa huwa raddun. Kuma ga shehunku ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce duk abin da aka faɗa fazinuhu bi mizani shar'i, fama khalaf fama wafaqa sunna fa khuzuhu, wa ma khalafa sunnati fatrukuhu.
Shehu Tijjani ya ce duk abin da aka faɗa, duk abin da aka faɗa ko me, in ji wane? In ji Shehu Tijjani. Ya ce ku ɗauke shi ku saka a mizanin shari'a, Ƙur'ani da hadisi. To mun duba Ƙur'ani ba mu ga inda aka ce takalmi manzon Allah ya fi ɗan adam ba. Kuma Shehu Tijjani ya ce mu saka abin a mizanin shari'a. Mun saka a mizanin shari'a, mun saka a Alƙur'ani ba mu gani ba. Mun saka a mene? A hadisi ba mu gani ba. To Shehu Tijjani ya ce ku bashi. Kuma mu a nan wajen mun bari, ku me yasa kuka ɗauka? Saboda wani jahili mawaki ya faɗa. Ya ce takalmin manzon Allah ya fi ɗan adam. A nan wajen kun watsar da maganar Shehu Tijjani, kun ɗauki maganar wane? Jahili mawaki. Kun ce an yi duniya da lahira dan manzon Allah. Mun ce ba ma inkari darajar manzon Allah ya fi haka. Amma a ina aka faɗa a hadisi, a ina aka faɗa a Alƙur'ani? Shehu Tijjani ya ce duk abin da aka faɗa fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa sunna fakhuzuhu wa ma khalafa sunna fatrukuhu. A ina ayan da Allah ya ce yayi duniya da lahira saboda manzon Allah? A ina ayan hadisin take inda aka ce an yi duniya da lahira da manzon Allah? Ina hadisin yake? Idan babu to ku bar magana. Saboda mene? Shehu ya ce ku saka a mizanin shari'a, kuma mun saka babu. Amma idan ka ce mu kawo maka inda Allah ya karrama dan adam, sai mu faɗa ma akwai aya. Babu aya, ba hadisi wanda manzon Allah ya ce takalminsa ya fi ɗan adam, babu. Babu. Amma muna da ayan da Allah da kansa ya ce walaƙar karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hatta kalmina cikin abin da Allah ya halitta, wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Fatan Allah ne. To takalmin manzon Allah ya fi duk takalman duniya daraja, amma takalmin manzon Allah, manzon Allah bai ce ya fi ɗan adam daraja ba. Idan kuma akwai ayan a kawo, idan akwai hadisin a kawo, in babu kuma to a ɗauki maganar Shehu Tijjani a bar magana, saboda an saka a Qur'ani da hadisi babu, to a bashi. Wannan shine saƙon maganar mu kenan. Darajar manzon Allah ta kai a ce takalminsa ya fi kowa a duniya, amma bai faɗa ba. To tunda bai faɗa ba, kar a ƙaƙaba masa abin da bai faɗa ba. Tunda Allah bai faɗa ba, kar a fito da abu a faɗa wa Allah abin da bai faɗa ba. A antum a'lamu amillah? Kun fi Allah sani ne? Kun fi Allah sani? Kun fi Allah sani da cancantan ya kamata a ce an yi duniya da lahira dan manzon Allah? Me yasa Allah bai faɗa ba? Za ku yi gyara wa Allah ne? Ku tuna da maganar Shehu ku a Jawahirul Ma'ani: fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa sunnati fakhuzuhu wa ma khalafa sunnati fatrukuhu. Shehu ku ya ce duk abin da aka gaya muku ko me, kuna zaune kawai sai wani ya zo ya ce Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiyya, sai ku duba hadisi, inji Shehu Tijjani, sai ku duba mene? Qur'ani, inji Shehu Tijjani. Ba ku gani ba, ku watsar masa da abinsa. Kaji ɗaya? Kuna zaune kwatsam sai wani ya fito sai ya ce da ka zaɓi musulmi wanda ka zaɓi arne, da ka zaɓi ɗan izala wanda ka zaɓi wa arne. Sai ku saka a Qur'ani sai ku gani, sai ku saka a hadisi sai ku gani akwai, idan babu sai ku watsar masa, saboda Shehu Tijjani ya faɗa. Kuna zaune kwatsam sai wani ya fito sai ya ce ai Allah ne ya fara ɗaukan hoto, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Sai ku ɗauko sai ku saka a hadisi sai ku gani akwai, sai ku saka a Qur'ani sai ku gani akwai, in babu ku watsar masa. Kuna zaune kwatsam sai wani ya bayyana sai ce an yi duniya da lahira dan manzon Allah. Sai ku ɗauko, in ji Shehu Tijjani, sai ku saka a hadisi, in ba ku gani ba sai ku kai Qur'ani, in ba ku gani ba ya ce ku watsar masa. Kuna zaune kwatsam sai wani ya bayyana, shi kuma sai ya ce mene? Sai ya ce maulidi ko manzon Allah ya hana, kamar yadda wannan jahilin ya faɗa a Kano, ko manzon Allah ya hana sai sun yi. Sai ku ɗauko maganarsa, ya ce ko manzon Allah ya hana sai sun yi, haka ya faɗa.
Kowa ya ji.
Yawa, ya ce sai ko manzon Allah ya hana, kaga hukuncin sa hukuncin kisa ne a nan wajen, kashe shi za a yi, in ji mai shi ba. Mai ashifa ya ce duk wanda ya faɗi irin wannan magana wa manzon Allah kashe shi ake yi. Sai ya ce ko manzon Allah ya hana maulidi sai sun yi. Sai ka je ka ɗauko maganarsa, sai ka saka alƙur'ani, sai ka saka a hadisi, idan baka samu ba sai ka watsar masa. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Amma me yasa ba ku ɗauki maganar Shehu ba?
Jahilci.
Me yasa? Saboda mene? Ba addinin ba ne a gaban ku, wani abu ne wanda yake na daban. Saboda haka duk abin da ya zo, duk maganar da ta fita, An yi duniya da lahira don manzon Allah? Ba yi duniya da lahira don manzon Allah ba. Ɗauko ka saka a hadisi, in ji Shehu Tijjani, ka auna. Ɗauko ka sa a Alƙur'ani ka gani. Babu, to aje masa. Takalmin manzon Allah ya fi kowa? Ɗauko ka saka a hadisi, ɗauko ka saka a Alƙur'ani, babu, aje masa abinsa, maganarsa ne kawai. Shi kuma bai kai ya faɗa addini ba sai abin da manzon Allah ya faɗa. Saboda ba annabawa, ba wani annabi bayan annabi Muhammad. Duk wanda ya rai akwai annabi bayan annabi Muhammad kuma kafiri ne.
Kuma an gama wahayi.
Kuma an gama wahayi, ya gama sauka. Wahayi ya yanke daga sama.
Gaskiya ne, malam. Kuma
Wannan ita ce gaskiyar magana. Da haka yan dariƙa ya kamata ku gane, mu fa ba fa jayayya da faɗa muke son yi da ku ba. Gaskiyan ne mu laifin mu a wajen ku shine mene? Mun ce ku tsaya, duk abin da za ku faɗa sai wanda ya zo a mene? Sai wanda ya zo a Qur'ani da hadisi. Shine laifin mu da ku, ba wani abu ba.
Gaskiya ne.
Mu duk abin da ka kawo shi ba cikin Qur'ani da hadisi, duk malantar ka aje maka abin ka za mu yi.
Shi ne gaskiya.
Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Yawa, wannan ita ce gaskiyar magana. Allah ya samu wani lafiya. Wannan kenan. Da haka afdalul ilm, Anas ya ce manzon Allah ya ce masa mafi falalan ilimi shine alladhi yahtaju ilayhi nas, shine ilimin da mutane suke nema. Mutane akan duba menene abin da suke nema, sai a musu mene, sai ya kasance karatu akan sa ake yi. Jama'a ba su san Allah ba, ka je ka ɗauko Adabuz Zifaf na aure kana karanta musu. Ka fara karantar da su tauhidi. Idan aka san tauhidi, mutuwar aure zai mene? Zai yi karanci a cikin al'umma. Ka karantar da su tauhidi, sai kasance idan mace ta san tauhidi ba za ta je gidan boka ba. Amma tana sata wa mijin, kana karantar da ita da daina sata, alhalin bata san Allah ba ne, shi yasa take sata kuɗin take tafiya gidan bokaye. In ta san Allah ka huta, ba za ta yi sata ba. Kaga ta wuce da kai wancan aikin magana sata. Allah ya samu gani. Qultu, ce sai nace, wa azamu ma bin nasi alhaja ilayhi min al-ulum, mafi girman abin da mutane suka fi buƙata a yanzu a rayuwarsu na ilimi, ya ce shine mene? Shine abin da ya shafi wato ainihin al-fiqh, fahimtar addini. Fala a'lamu afdala minhu, ya ce ban san abin da yafi wannan falala ba. Hadisi na gaba ya ce an ba'ana Abul Qasim Ali ibn Muhammad bin Isa al-Bazzaz, an ba'ana Abul Husayn Abul Hasan Ali ibn Muhammad bin Ahmad al-Misri, an ba'ana Husayn ibn Humayd al-Akki, an ba'ana Muhammad bin Rumh an rajul an Sufyan an Zubair al-Yami an Murra al-Hamdani an ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata ga shi yana cewa al-imanu uryanun, ya ce imani idan mutum yana da imani, ya ce imani tsirara ne. Imani idan ka ce kana da imani, to imaninka baya cika, tsirara ake kallon ka, sai ka tana da wasu abubuwa. Sai ce wani ba su rigar imani a takawa shine tsoron Allah.
Gaskiya.
Rigar imani shine mene? Tsoron Allah. Wazinatuhu, ado na imani, alhaya'u shine mene? Kunya. Dole idan kana da imani ya zama ka tattara wa'annan abubuwa. Abu na farko ya kasance mene? Kana da tsoron Allah, ya zama kana da kunya. Wa maluhu, dukiyar imani, dukiyar imani, arzikin imani shine mene? Alfiqhu, fahimtar addini. Idan kana da imani baka fahimci addini ba, akwai matsala mana.
Gaskiya ne.
Akwai matsala. Sai ka tattara wa'annan abubuwan, ka samu tsoron Allah, ka samu kunya, ka samu fahimtar addini. Sai ce wa samaratuhu, ta goma shi tukurci, tukurcin imani, tukurcin imani shine al-ilmu, neman ilimi. Ba ka samun tukurcin imaninka sai ka nemi ilimi, ilimin da zai maka amfani, kuma ilimin ya zama dan Allah ka nema. Ina fatan fahimta. Kaga kenan ashe ba za ka taba zama mai imani ba. Shi yasa magabata suke cewa wallahi duk wanda kaga ya je aljanna yana da ilimi ne. Jahili ba ya shiga aljanna, ya kamata ku san wannan. Shi yasa kuskure ne, kuskure ne zaman da muke yi, mutum ya zauna fala saddaka wala sallah. Kai baka nemi ahalarin ka je makaranta ba, kai ba qawaidi ba, kai ba ishmawi ba, kai ba majmu'ul, kai ba arba'in Nawawi ba, kai ba 50 hadis ba, kai dai fala saddaqa wala salla. Wallahi ka samu matsala. Ka dubi iyayenmu da yake sun fahimci rayuwa a baya. Mutum idan ba shi da ilimi to zaka ga yana ƙoƙari wajen tambayar malamai. Zaka ga idan an gida da sallar asubahi sai ya ɗauki littafinsa sai ya gangara ƙasa, can ƙasan anguwarsu ya tafi ɗauko ahalari, layi ɗaya zai je a karanta masa layi ɗaya. A lokacin da muke zuwa karatu wajen Malam Yalwa Jahu, akwai wani tsoho Allah ina tsammanin bawan Allah na fi shekara 70 lokacin da muke zuwa karatu, kullum idan ya zo kalma biyu ake masa. Yawa, at-taharatu da tsarki, wasiyamu da azumi, sai koma ya riƙe, koma gefe. At-taharatu da tsarki, wasiyamu da azumi. Malam sai masa bayani akan yanayin yadda ake tsarki da yanayin yadda ake azumi da sauransu, sai ya riƙe wannan kalmomi biyu. Haka ne kullum in ka zo kalmar karatunsa shi ba wuce biyu. Yawa, wallahi ka san sannu sannu malam kwana nesa. Wallahi bawan Allah nan zuwa wani lokaci sai gashi ya kusa rabin littafin nan. Kuma duk abin da ya koya a cikin ahalin da kalma biyu nan wallahi ya san shi. Ka san karatun da ka koya da kalma biyu, to ya za ka yi kamanta? Ai ba za ka manta ba. Saboda haka duk abin da ya koya da kalma biyun nan ya riga ya san shi. Allah madaukakin sarki ya musu rahama. To sun fahimci rayuwa haka, cewa rayuwar ba ta gudana dole sai mutum na da ilimi. Mu kuma yanzu matsalar mu shine mu fa ba mu da ilimin, amma mun yadda mun fi kowa sani. Yawa, wai mutum ne ba fa zai iya ɗaukan baki ya karanta ba, amma zai kira ka, malam ina ganin da abin da ya kamata ku yi kaza kaza da ya dace ku yi. Kai da baka iya karanta baki, kai ne zaka ba da, kai ne zaka daura malami akan abin da zai yi. Allah ya samu wani lafiya. Yasa malamai malam suna cikin haƙula'i. A malamai suna cikin haƙula'i malam. Allah, idan Allah ya sa muna cikin malamai a shekaru masu zuwa nan gaba, shekara 15 zuwa 20, to lalle malanta duk wanda ya samu kansa cikin malanta nan da shekara 20 masu zuwa, wallahi zai sha wahala. Zai sha wahala.
Yanzu malam jiya nake, assalamu alaikum, jiya nake ganin malam.
Na.
Ina ga ko a Kano ne, kamar a lokacin gaba.